Godiya. To shine abin da muke gaya wa mutane cewa da ta wuce, da ta wuce. Yanzu a wannan yanayin da ake ciki, zaman lafiyar su da zaman lafiyar ƙasar da zaman lafiyar kowa, ka ƙyale mu mu yi abin da muka fahimta, ka yi abin da ka fahimta. Ba mu da damuwa da kai, kanmu baya ciwo, cikin mu baya ciwo da duk abin da kake gani daidai ne ka yi, domin cewa addini na Allah ne. Ka yi iya abin da ka fahimta, ka bar mu yi abin da muka fahimta. Amma yanzu wasu wai su taru, wasu tafi wani waje, wai da niyyar sun je wajen wani, sun je neman wani abu ya faru na faɗa, a ce dama ba ma son zaman lafiya saboda kaza da kaza da kaza. To muna kira ga hukuma a ja musu kunne, su tsaya inda suke su yi addinin su, su tsaya inda suke su faɗi duk abin da suke so su faɗa. Ba mu ɗau kafa mun je wajen makarantar kowa ba, ba mu ɗau kafa mun je majalisin kowa ba, ba mu ɗau kafa mun je masallacin kowa ba. Amma wallahi tallahi ba wani ɗa da uwarsa ta haife shi da zai zo yanzu ya ce zai dakatar da mu, ko zai je majalisun malamanmu ko masallatan malamanmu mu zuba mishi ido. To an riga an wuce wannan lokacin, ya riga ya wuce. Muna gaya musu cewa duk abin da za su zo su zauna, su zo su zauna su yi maganar ilimi. In banda su sakarkaru ne, kun je kuna neman muƙabala, an ƙalubalance ku da hadisai 10. Me ya hana a taron nan da kuka kowa ya ɗauki hadisi ɗaya ɗaya, tunda kun kai ku 10, kowa ya ɗauki hadisi ɗaya ɗaya ya warware? In kuka gama sai ku tashi ku ce to ga hadisan kun warware, inda wasu a ƙaro kuma ba mu gane ba, to ga abin da hadisin yake nufi, sai ku fahimtar mutane. Amma ku da aka ƙalubalance ku ga hadisai guda 10, kun taru kun kasa warware hadisi, kuma kun je kuna neman wai a fito a yi muƙabala. To wace irin muƙabala za a yi? Ga hadisai ku warware. To muna gaya muku cewa kun yi na ɗaya, kun yi na biyu, mun ƙyale ku, mun kalle ku, mun saurare ku. Amma wallahi in kuna son zaman lafiya ku tsaya inda kuke. Amma wallahi ƙasar nan ta ba mu dama, duk mutumin da ya ce zai zo inda muke, to za mu haɗa shi da hukuma ta ɗauki mataki a kan shi. Domin mu ba ma neman kowa da tashi hankali, amma gudun kar wani abu ya faru a zo a ce mu muka jawo, ko da ma ba ma son zaman lafiya ko ba ma son kaza. A'a, shi yasa ba ma zuwa wajen kowa, ba ma zuwa gurin kowa. Su zauna inda suke su yi addinin su, su zauna inda suke su faɗi duk abin da suke so su faɗa. In maganar ilimi za su yi, su zo ga shafi, in nan ya musu bai musu ba, su samu duk shafin da suke so su yi gayyata. Ana gida kamar inda muke live ɗin nan, a je a tattauna akan live ɗin, mutane su gane gaskiya. Amma ku yi taro, ku ɗebo ƙafa ku zo waje saboda ku tada rigima, a ce a'a dama mu muke neman rigima, saboda kun ga yanda Dutsen Ma ta zama, an samu makaranta wacce mutane suna jin daɗi, ana yin addini, ana koyar da addini, zunzurutun addini, babu hayaniya a ciki. Kuna ganin cewa nan da wani lokaci al'umma za su gane addini, to shine kuka ɗauki wani planning sai ku taru ku ce za ku tafi Dutsen Ma, za ku taru. To muna kira ga al'umma da gwamnati, mu ba mu zo wajen kowa ba, ba mu je gidan kowa ba, ba mu je makarantar kowa ba, amma Allah ya ba mu dama, duk mutumin da ya mana ta'addanci za mu yi mishi ta'addanci, kowane ne shi. Kuma da ka kalle mu ka san cewa za mu iya, kuma baka ga tsoro a idon mu ba. To muna gaya mu cewa mu 'yan ƙasa ne, haifaffun ƙasa, inda wani yake zuwa ya bauta wa abin da ya ga dama, wani ya zauna ya ce babu Allah, wasu su zauna su ce addinin Izala za su yi, wasu su zauna su ce addinin salaf za su bi, wasu su ce kaza. Muka kalle su muka zuba musu ido. To su rabu da mu, su je su yi addinin su, su fito su yi da'awar su, ba mu hana kowa ba, kar kuma a hana mu. Amma wallahi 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 ba kafara, duk mutumin da ya hauro gonar mu sai mun haura gonar shi, kowane ne shi. Shine abin da zan faɗa a taƙaice, malam Suraj, insha Allah.
To ba damuwa malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam Usman, zaka iya ƙara gwada kira insha Allah yanzu ka kira, babu kowa akan layi sai kai kaɗai zaka iya kira. Idan kiran ka bai samu ya shigo ba to za.